Sheikh Zakzaky, I am very happy to be talking to you and actually to see you again. Thank you so much for talking to us here at Press TV. And we appreciate it that you've chosen this network to give your first interview since being free. You know, there were times when you were incarcerated that we weren't sure if you would even survive, but alhamdulillah, we're so glad to see you today and that you're with us here today. I want to start this off by going back a little bit in time. When you were a university student, you were politically active. When did you establish the Islamic movement in Nigeria, and what motivated you to do so?
To lallai kam ita harkar Islamiyya ta fara ne lokacin da muke ɗalibai a jami'a. A wannan lokacin akwai ƙungiyoyi na wayar da kan ɗalibai su rungumi aƙidar kwaminisanci. Wayewa ma ne kana kwaminisanci. Kwaminisanci wani ra'ayi ne wanda ya mamaye ɗalibai a wannan lokacin. Kwaminisanci wata aƙida ce wadda ta mamaye, ta ja hankalin matasa a lokacin muna ɗalibai, wajajen 1971 ne zuwa 1979. Wata matsala da ita wannan aƙida ta kwaminisanci, duk da suna kiran kansu da yi ma ɗan adam adalci da da'awar yi ma ɗan adam adalci, suna ganin cewa an ƙirƙiri addini ne saboda a malƙwaye mutum. Kamar da Karl Marx yake cewa shi addini an samar da shi da a malƙwaye mutum. Babbar matsalar ma ita ce da suke iƙirarin rashin samuwar Allah. Alhamdulillah, ko a lokacin ina da wayewa ta addini, ko da yake na karanci tattalin arziki ne. Ina da asasi na karatun Larabci da kuma addinin Musulunci wanda na samu tun a makarantun zaure.
Traditional Islamic institutions and also modern institutions, because the secondary school I have attended is called School for Arabic Studies.
Don haka muka fara ƙalubalantar wannan tunaninnika, muka nuna cewa wannan ya saɓa wa addinin Musulunci, kuma iƙirarinsu na adalci yana nan a rubuce a cikin Alƙur'ani, haka abin yake. To da haka dai abin ya fara, wanda a lokacin muke kiran shi da da'awa ta addini. Ba zato ba tsammani sai ga tasowar addinin Musulunci a Iran a 1978, a lokacin Imam ya dawo daga Faransa. A wannan lokacin abin ya ja hankalinmu sosai. Shi wannan motsin ma iya cewa ya fara ne a lokacin saba'inoni, lokacin muna 'yan makaranta a jami'a.
Well, you said there was a movement in Iran in 1978 and what had started right before the revolution. How did that relate to you all? Why did it affect you so much?
Haka ne, a lokacin muna kira ne akan kafa gwamnati ta Musulunci a cikin jami'armu. Lokacin wasu na ganiyar kiran kafa gwamnati ta kwaminisanci.
Communist system of governance.
Sauran kuma kana iya kiransu da koma menene. To sai muka ga an samu ɗagowar wata nahiya da aka samu kira mai kama da namu, wanda ya haifar da sauyi a wajen 1979. Sai muka ga abin ya tabbata a can. Don haka zai iya tabbata a nan ma haka. Ba mu kaɗai sauyin Iran na Musulunci ya taɓa ba, a'a, ya shafi har su 'yan kwaminis ɗin, sun tasirantu da shi. Zan iya tunawa da wasu 'yan kwaminis ɗalibai wanda suke ƙalubalantar mu, har suna wata irin shiga, suna sanya wasu riguna, suna kiran kansu Ayatullahi. Sannan kuma akwai 'yan jari hujja, wasu daga cikinsu yanzu sun canza ra'ayi, wato sun koma 'yan Musulunci zalla, wanda su ma wannan Ya ja hankalin sosai, ya sanya suka koma 'yan Musulunci zalla.
Right. Well, and then with the establishment, though, of the Islamic movement in Nigeria, and we look over the years, you've had many ups and downs. Overall, what was your overall goal in establishing? I mean, the Islamic movement of Nigeria is to do what? What's the goal?
Da farko dai bari in ɗan yi bayani. Ba mu taɓa kallon wannan kalma ta Harkar Musulunci a matsayin ƙungiya ko aƙida ba. A'a, shi motsi ne da yake bayyana hakan. Waiwayen lokacin da Musulunci yake cin ganiyarsa. In kin tuna, akwai an taɓa kafa daular Musulunci kusan, in kin tuna an taɓa kafa daular Musulunci kusan shekara 100 da suka wuce a nahiyar kafin zuwan Turawa, kafin zuwan Turawan mulkin mallaka a ƙarƙashin Shehu Usman Ɗan Fodiyo, shekaru ɗaruruwa da suka wuce kafin zuwan Turawa. To bayan zuwan Turawa kuma shekaru 200 da suka wuce, sai muka yi tunanin waiwaye don aikata irin wancan da muka rasa. Kiran ya riƙa shiga mutane. Mun fara da ɗalibai Musulmi na makaranta. A lokacin muna da ƙungiya ta ɗalibai Musulmi ta makaranta. Lokacin ni ne sakatare babba na ƙungiyar ta Musulunci. Lokacin ni ne, ita ce babbar farfajiya a makarantar. Sannan ita makarantar ita ce babba a Afirka baki ɗaya da ma yanzu. Na kuma zama mataimakin shugaba mai kula da harkokin ƙasashen waje a matsayi na ƙasa da ƙasa. Muna ɗalibai harkar ta fara. Lokacin ba a ce mata Harka, ana kiranta ne da ɗalibai Musulmi. Sai wajejen tamaninoni, bayan ba mu ɗalibai a makarantar kenan, harkar ta samu suna Harkar Musulunci. Don haka har yanzu muna nan a kan bakanmu cewa Harkar Musulunci fikira ce, ba ƙungiya ba. Muna da Harkar Musulunci a Najeriya, Harkar Musulunci a Ghana, kuma akwai Harkar Musulunci a ko'ina. Muna da Harkar Musulunci a faɗin Afirka. Kai, duk faɗin duniya ma akwai Harkar Musulunci. Don haka Harkar Musulunci fahimta ce, ba ƙungiya ba.
Right. Well, now we look at the Islamic movement of Nigeria. There's so much negative propaganda about the movement inside the country. I mean, and even we saw that the government had banned certain activities of the group. Why is that the case? You're just saying that basically it's a concept. So why all of the negative propaganda and pressure?
Ina ganin hukumomi ne ya kamata su yi wannan bayanin, ba ni ba, in za su yi wa kansu adalci. Wasu lokutan za a keɓe waɗanda ba bainar jama'a ba. Sukan ce suna jin tsoron Harkar Musulunci saboda za ta iya mai da kanta kamar jamhuriyar Musulunci, kamar irin ta Iran. Wasu lokuta sukan bayyana tsoronsu, suna jin tsoronmu. Amma ni ban ga abin tsoro ba. Mu kalli demokuraɗiyya mana. Me demokuraɗiyya ke nufi? Gwamnatin mutane. Kuma ni na san da za a ba mutane zaɓi, a tambaye su me suke so, wannan tsarin da suka gada na mulkin Birtaniya ko tsarin Musulunci, na tabbata mafiya yawa za su zaɓi tsarin Musulunci. Na tabbata. Saboda haka ba wani abin tsoro, don zai kasance gwamnatin mutane ce aka samar daga ƙarshe.
Right. So you said if there was a plebiscite, do you think that that will even be a possibility? You said the majority of the people would like that, and of course, that's the ultimate democracy. Is that a possibility?
Ban tunanin za su bar hakan ta faru, amma idan lokacin ya zo, kamar yadda aka ba mutane dama bayan juyin juya halin musulunci na Iran su zaɓi tsari tsakanin mulkin mulkiya da tsarin musulunci, sai mafiya yawa suka zaɓi tsarin musulunci. Wannan zai kasance nan gaba in an ba mutane dama su zaɓi abin da suke so, kuma na tabbata za su zaɓi musulunci, shi za su zaɓa.
And I'm sure that definitely they will choose the Islamic system.
Well, Sheikh, you've just recently been released from prison after being incarcerated since 2015. Of course, that's when the massacre of the Islamic Movement of Nigeria took place. Tell us what actually happened in Zaria that day. And how did you and your wife end up being jailed for 6 years for that event?
To shi dai wannan abun ya fara ne tun kafin yanzu, a kusan tun saba'inoni, tun lokacin muna ɗalibai kenan, to har zuwa tamaninoni, a inda aka kama ni a 81, kusan shekara 4 zuwa 84 kenan. A ƙarshen wannan 84 na fito a watan Mai 1984 kenan, wanda lokacin Janar Buhari shi ma ya kulle ni kafin ya zama lokacin yana mulkin soja. Ya kuma sake kama ni ya sake kulle ni a ƙarshen 84, 84 kenan.
When he was overthrown in 1985.
Wanda wannan kullewar da ya mani ita ce ta kai ni kusan wata 9 kenan, wanda sai 1985 lokacin Babangida kenan, to har dai 87 haka, tun daga 87 ɗin har zuwa 89.
And then another crackdown was
To haka nan ma a lokacin Abacha 1996 ina prison har kusan shekara 2.
80, from 96 to 98, right? December 98.
To duka a jumlace muna iya cewa na yi kurkuku na shekara 9 a mabambantan lokuta. A shekara 7 a tamaninoni, sai kuma shekaru 3 a tis'inoni.
3 months in the 90s. Now, during this, in the 90s,
A lokacin a mulkin Abacha ne aka fara buɗe mana wuta a fili, a inda aka gayyaci sojoji kawai don su buɗe mana wuta, kuma sun kashe mana wajen mutum 66. Wannan shine muke da tabbaci. Amma a wannan lokacin, lokacin ishirinoni, sun yi ta shirin kawo mana hari, ban san iyaka ba. Amma a shekara ta 2014, lokacin muzaharan Ƙudus, sun hare mu, sun kashe mana mutane kusan 33, a ciki har da 'ya'yana uku.
33 people, including my three children.
Kafin nan a 1985 sun fito da shirin abin da suke ce ma kisan ƙare dangi, wanda suka yi nufin su ƙarar da harka duka baki ɗaya, wanda bayanin ya zo mu cewa lallai idan suka zo za su kashe kowa da kowa ne, su ƙarar da harka ɗin baki ɗaya. Babu wani kuma abu da suke amfani da shi kawai sai bindiga, bindiga, kisa, bindiga, kisa. Kuma kin sani ba mu amfani da wasu makamai, ba mu faɗa da wani bindiga, magana kawai muke yi, amma amsar shine faɗa da kisa, shine faɗa kawai da kisa. Domin haka abin da ya faru a Zaria shekara ta 2014 Duk shi ne na afka mana, duk shiri ne na afka mana. Duk da cewa ba su iya kare aika-aikar da suka yi a shekara ta 2020, sun ce ba an tare hanya. Haka aka dai, inda gaske ne, ai gidana nesa yake da inda suke zargin an tare hanyar. Kusan nisan kilomita 3 ne.
3 kilometers. And they went to the area where I was living, opposite the one of the campuses of the Ahmadu Bello University called Kongo Campus. And a lot of people living in those quarters there, they are either students or lecturers or some people related with the campus. And actually, the quarter or the part, that part of the city was actually built by that campus of the university.
An kashe mutane masu yawa. Da yawan waɗanda aka kashe akwai ɗalibai, sannan akwai malamai, akwai ma da yawa da kowa da kowa ma an kashe. Sun ƙona gidana zuwa toka. Sai suka sha mamaki bayan kisan ɗaruruwan mutane da ƙona gida, ni da matata da 'ya'yana muna raye da wasu 'yan uwa kaɗan.
Some few brothers and sisters were still alive. Were about 12 who were inside the house, even though the house was packed. So when they spotted us,
Kwana 2 kafin nan suka fara kisan. A ranar Asabar kenan, 12 ga watan Disamba shekara ta 2015. Sun haɗu, sun zo inda muke ne a 15 ga watan Disamba. Sun zo inda muke ne a 15 ga watan Disamba. Inda matata da ni muka ji ciwo, munanan raunuka, wanda Allah kaɗai ya san wace irin hikima ce ya ɓoye a ƙasa wanda ya bar mu a raye. Gaskiya an harbe mu sosai da yawa, wanda ba kowane mutum ne zai tsallake wannan ba. Zan iya tunawa bayan sun gama harbi na ɗin, na riƙa kiran mutane har da manya a cikin gwamnatin, kai har ma da Buhari. Na ba da saƙo ga wani ɗaya daga cikinsu ya isar da sallama ta gare shi. Shi Janar Buhari, na ce a ce mashi ina fatan za su ci gwamnati lafiya, kuma ya sani za mu haɗu da shi ranar ƙiyama wurin hisabi.
Carry on, we will meet in the day of judgment.
Na fahimci daga baya Buhari ya ji wannan saƙon.
Because he was there listening to the phone at that time. So, at that time I was telling them that it's only need for my blood to finish dropping before I go.
To ni abin da ya bani mamaki shine kwana 6 bayan wannan abin ya zama bani da ko ɗigon jini ɗaya a jikina lokacin da aka zo za a yi mani aikin ido. To bani dai da cikakken lokacin da zan tsaya in ba da bayanin komai da komai.
Bullets do you have in you, Sheikh?
Ba zan iya sani ba, sai dai sun dagargaza hannuna na dama da ma na hagu. Kuma daga nesa ana iya gani ya shafi wani sashen idona. Hoto ya nuna kwafsan harsashi ya taɓa kaina da wuyana. Daga kai zuwa ƙasa sun ƙirga kwafsan harsashi 20 da 38, 38. Kuma
Fragments everywhere, including in my eyes. One of the eyes was slashed out, and also my wife
Kuma matata tana da harbi a cikin cikinta.
Her stomach and her thigh.
Sai suka ɗauke mu zuwa asibiti.
And
Ita matata sun mata aikin cire bullet ɗin ne ba tare da allurar kashe ciwo ba.
Under anesthesia. So they only use force on her and say, "This is another one, this is another one, this is another one." I removed the bullets. I don't know how many bullets they removed from her. And then later on, Pitch some other bullets with stitches and left some of them. It was later in another hospital.
Sai daga bayan aikin muka gano akwai bullet guda a ƙasan mahaifarta wanda bai fita ba, suka ce ba zai fita ba a wannan lokacin.
Could not remove it. Myself, I haven't. They put me under anesthesia, so I don't know how many bullets they removed, but they removed so many. But because the bullets
Harsasan bullet ɗin da ke jikina sun watsu ne a cikin jikina ɓangare daban-daban na cinyata da kaina har zuwa yanzu. Shi kuma ɓangaren harsashin yana kumfar guba, kuma dai har yanzu yana rayuwa ne da ɓarɓashin harsashi a jikina, kuma har ya zuwa yanzu.
But you're still alive, Sheikh, and your wife is still alive. Absolutely amazing when we hear that story.
That's the will of Allah because
Ikon Allah ne kawai, ikon Allah ne kawai, don lokacin da suka auna zafin jikina
was about
ya kai 244,
which they said
wanda mutum yakan rayu ne da 10 kawai, amma ni jikina ya kai 244. Allah ne kawai ya yi nufin mu rayu kawai.
Obviously, he definitely has more plans for you. Sheikh, with the situation in dealing with the Zaria massacre and then you being in jail for 6 years, of course, go ahead.
Well,
Kin san tun bayan da abin ya faru, gwamnatin jiha ƙarƙashin gwamnatin tarayya sun sanya kwamitin bincike ya yi bahasi akan waƙi'ar Zaria, amma mu ba a ba mu damar mun gabatar da kanmu ba. Wani daga cikin lauyoyina ya so ya gana da ni a inda nake tsare, ni da matata, ba su ba shi damar ganina ba.
Me, myself and my wife, they didn't allow them to do
Tun da ko ba za su iya ganin da suke karewa ba, to ba halin zuwa. Har a asibiti ba su bar su ba.
Talk to me in the hospital where they were.
Sai suka tattare duk wasu bayanai, sai suka tattare duk wasu fayiloli akan waƙi'ar, amma ban da namu. Ko a lokacin duk sun ƙi sauraron ɓangarenmu. Kwamitin binciken ya fitar da bahasi cewa duk waɗanda sojoji suka kashe, to gwamnatin tarayya za ta biya diyyarsu kuma a miƙa gawawwakinsu ga iyalan waɗanda aka kashe.
And the corpses of those who were killed should be delivered to their respective families. Because
Domin babban jami'in gwamnatin Kaduna ya tabbatar da cewa sun rufe mutum 347 a kabarin bai ɗaya.
How many, Sheikh? How many did you say?
The official government official
Jami'in gwamnati da kansa ya tabbatar da cewa sun rufe kusan mutum 347 a kabarin bai ɗaya, kuma mun san ba su kenan ba. Gaba ɗaya dai daga ɓangaren mu muna da sunayen mutanen da aka kashe da kuma shekaru.
How many do you have? What are the numbers that you have?
Wajen mutum 700 ne, amma lallai adadin ya tasarma mutum 1,000.